Ɗazu wani mutum ya kira ni, Allah shiga mata malam, yanzu wannan abin da aka ce mace tana iya yin zina, mace ba, mace tana iya yin zina dan ta yi kaza, ta yi kaza. Wani malami ya faɗa haka, sai na tambaye shi na ce, ka saurari bayanin malamin ko faɗa maka akai? Tsakaninka da Allah. Sai ce tsakani ga Allah ji ne ana faɗa. Na ce baka saurara ba? Ya ce. Na ce to ina baka shawara ka nemi karatun ka saurara, in baka da shi ni zan tura maka. Ana ganewa? Ka nemi karatun ka saurara. Eh, yanzu wannan irin shi wallahi da yawa, ba shi kaɗai ba ne, amma shi wannan gab da zan fito ɗin nan ya kira ni. Yanzu wannan bai kamata ku yi wani abu akai ba, ya kamata ku yi wani abu. Nace to gaban me ya dace mu yi? Ko ba haka ba? Kenan a fito a ce dan kaza ne, kila ma ne ce dan wuta ne. Ba haka halin mu yake ba. Da yamman nan ina gab da fitowa karatu. Ka saurara? Ce bai saurara ba. Na ce mushi ta'aliƙin da na yi a kai ƙarin bayani, ka saurara? Ce bai saurara ba. Ya kake so a yi? To mafi yawan mutane idan suka ji magana akan wane ko su wane, suna ƙarawa ne ba tare da bincike ba. Alhali binciken nan asasi ne a addini, umarni ne na Allah, kuma zai rage mana fitintunu da yawa. Sannan wato ƙabilancin ƙungiya matsala ne. Duk abin da ba ɗan ƙungiyar ka ya faɗa ba za ka yadda ba, wannan matsala ce. Muna ga mutane, in dai ana so musulmi su samu nasara, sai mun cire ɓangaranci. Ko da ina da ƙungiya, ba laifi in yi ƙungiya, kai ma ba laifi kai ƙungiyarka, ba laifi ba ne. Inda matsala take, ka ce idan ba malamin ƙungiyarka ya faɗi magana ba, ba haka take ba. Shi ma wancan ya ce haka, to wa zai saurari wani? Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Allah ka ba mu iko mu gyara. Don haka wannan ababi na nasiha, ko da wannan magana za ta zo maka, to ka tsaya ka saurare ta da idon basira. Ana bayani ne akan illar yunwa. Kuma wanda suke faɗin wannan magana, mu duba hadisin manzon Allah muna sallallahu alaihi wasallam, wannan a cikin Riyadu Salihin, wanda wata baiwa Allah ta zo wajen ɗan uwanta cewa suna cikin talauci, gashi gashi ya taimaka mata. Yace zai taimaka mata amma sai idan yayi lalata da ita. Ba haka ya zo a hadisin ba? Annabi yake ba labari ga hadisin a Riyadu Salihin. Da yake tana da imani sai ta kiyarda. Yace to shikenan ki tafi. Bai taimake ta ba, ita kuma bata yarda da wannan lalata ba. Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ba da labarin, falamma alammat biha sanatun min sinin, da wahala ta ishe ta, yunwa ta kama ta, sai ta dawo ta ce ta karɓi wannan tayin da ya mata, ya bata abin da zai bata, yayi abin da zai yi. Haka suka yi tufaki. Bayan ya bata abin da zai bata, ita kuma ta ba da kanta din. Kafin ya afka mata sai ta ce ka ji tsoron Allah, ko ba haka ba? Kar ka buɗe zoben da ba haƙƙinka ba. Wannan magana da ta faɗa mai, sai Allah ya sa mashi tsoron Allah, sai bai yi wannan aikin ba. Kuma abin da ya bata sai ce ya bata. Wata rana da dutse ya ɓoye da su, ko ya kife da su, ya rufe da su, da wannan aikin alherin ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, in na bar mata wannan dukiyar kuma na bar aikin don kai na yi, ya Allah ka rage mana wannan masifa, ka buɗe mana wannan dutse. Kuma Allah ya buɗe musu. Yanzu wannan idan da a wannan ka ɗauko mana tsoron Allah ka ɗora shi a nan, inda mana tsoron Allah ne, da yanzu wannan labarin ba shi ake yi ba. Ko ba haka ba? Shi kawai maganar ka ji tsoron Allah bai taso ba, kuɗin shi ya sani, zai yi abin da zai yi ne. Ashe mace tana iya shiga yanayin da za a kai ta ga haka din. Yunwa fa ake magana, tsanani ake magana. Sannan ba Allah ta'ala ce illa man ukriha ba wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mutumin da yaga cewa za a kashe shi ko ya faɗi kalmar kafirci, wani fa aka sa cikin sahabbai, amma dan Yasir ko ya faɗi kalmar kafirci ko a kashe shi, ya faɗi maganganu baƙaƙe akan manzon Allah. Annabi ya tambaye shi ya ce lokacin da ka faɗa haka ya zuciyarka take? Yace zuciyata tana cike da ƙaunarka, cike da imani. Sai ya ce to haka haka mumini yake, ba abin da ya samu imaninka. Allah ya saukar da aya ya ce illa man ukriha, sai wanda aka tilasta masa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Idan wahala tana iya sa mutum ya faɗi kafirci kuma bai kafirta ba, ina ga wani aikin da bai kai kafirci ba? Nan kaga ba halattawa ake ba, ana gaya maka cewa wahala tana iya kai mutum inda baka tsammani. Idan da za a tono asiri abubuwan da ya ta faruwa IDP IDP, yaran da aka kawo 'yan gudun hijira, nawa aka samu da ciki? Wata abinci kawai za a auna mata, ba halal ba ne, bai halatta ba, alfasha ce. Amma wani lokaci dan adam ya samu kansa a wani lungun sai ya aikata abin da bai yi tsammani ba. Jama'a muna ganewa? Don haka faɗakarwa ce ake yi gare mu cewa ita yunwa ba halin da ba ta kai bawa. Idan karatun ne baka gane ba, sai ka mai magana kai, in ma ka ce na gane amma ban yadda ba, ba laifi, amma kar ka kulla sharri.
Kun gane saƙon? Shikenan, idan muka yi haka sai mu zauna lafiya. To Allah ya taimake mu.